Yau ba karatu nake yi ba.
To masha Allah, na'am.
Yau sharan fage nake yi. Yau duk ɗan da yake jin ya iya ɗaura mazargi, wanda yake jin zai iya tinkaran at-tasawuful islami, amma tasawuf na gaskiya zai iya tinkara. To ina son wanda suke kaburbura suke kwance ma a taso da su.
A?
A taso su su tashi.
Ya Maulana.
Wallahi billahi alazim.
Babban magana.
Duk abin da yake cikin at-tasawuful islami, amma tacaccen sufanci, ba sufanci na gulatu ba. Tacaccen sufanci, wallahi ina da hujja a
Eh? Lalle.
Al-Qur'ani. Duk da shari'an da aka saukar, wani ya zo ya ce na ce da shari'an da aka saukar ma annabawa, dan haka mu ai ba a umurce mu da shari'an da aka saukar ma annabawa ba. A'a, idan na ce shari'an da aka saukar ma annabawa, ina nufin shari'an da aka ba da ita ma manzan Allah. Dan duk shari'an annabawan nan ne aka dunkula ta aka ba da ita wa manzan Allah. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. To tasawuf, idan ana magana akan sufanci, to ba ina magana akan rayayyu ba, wallahi wallahi har matattu wanda suke kwance a kabari suka zamo izaman baliyatin, a taso su in dai akan at-tasawuful khalisu ne, zan ba su hujja. Kuma alhamdulillahi wa shukran wala fakran, in Allah ya yarda ina neman taufiki daga gurin Allah, wannan maganan ya zamo daga zuciya na yake fita, ba ina cika baki ne ba. Da mu yi bayani akan at-tibbur ruhani da yanda sufaye suka ɗauki me ake nufi da at-tibbur ruhani. Za mu yi bayani akan wane ne al-murshidu al-muslik. Za mu yi bayani akan in sufaye sun ce al-muraqaba, me suke nufi da muraqaba. Za mu yi bayani akan sufaye in sun ce al-mushahada, me suke nufi da ita. In sun ce ash-shuhudu, me suke nufi. In sun ce at-tajalli, wanda ake ce tajalli ko sai su ce wai idan an ce tajalli ana nufin ai Allah ya fito an gan shi. Duka zan zo za mu dakkake insha Allahu, liyahluka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Kowa wanda zai halaka to ya halaka a ya gane, wanda kuma zai bata shi ma ya bata a ya gane, wanda zai rayu ya rayu a ya gane. Amma idan mu abu ɗaya yake tsaf babu kwantsa. Zan faɗa maka abin da Alfazazi yake faɗa, yace a tubsiru am gadda basira ta kalqaba. Ka buɗe idanka, idan ma kwantsa ya rufe idanka to ka buɗe idan. Sun marji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka kalle ni, ka sake kallo na, ka ji maganganun da suke fita a bakina, ka sake ji, ka san ba wanda bai shirya bane akan at-tasawuful islami. A shirye nake tsaf, a shirye nake tsaf. Amma sharadi na shine idan wani zai zo ya mun ta'addi, malami zan kula, ba zan kula jahili ba. Malami zan kula da wanda ya je ya zauna a zaure ya yi karatu, yana da ijaza ta karatu, shi zan kula, ba wanda yake da ijaza a social media ba. Ban ɗauki social media makarantar karatu da zan koyo ko na a'a, ina yin tazkiri a social media, amma ina da ɗaliban da nake darraba su a makaranta na, ina ilimantar da su, kamar yadda ni ma ɗalibi ne da naje na yi ilimi a wasu makarantun, kuma har yanzu ɗalibin ne da ba a ma kyankyashe ni ba. Ba a kyankyashe ni ba, ina cikin ƙoyi ne, ban ma zama farka ba tukuna. Amma dai na san akan at-tasawuful islami insha Allah wa billahi tawfiq. Sunana Junaidu, sunana Junaidu. Sai ka je ka tambaya kuma wane ne Junaidu a at-tasawuful islami. Ba wai alfahari nake yi ba, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Za mu yi bayani akan tajalliyat da kashe-kashen tajalliyat, tajalliyatul asma, tajalliyatul sifat, tajalliyatul af'al, duka zan yi bayani a kansa. Sannan wannan madarik ko in ce darajatu na soyayyan nan da sufaye suke fadawa a ciki, kaji suna maganganun da ya sha kan hankali wanda ake tuhumar su da shi, to zan zo in yi bayani akan me suke nufi da so. In sun ce hubbu, me suke nufi da so a gurin su, gwargwadon abin da zan iya faɗa da ashauqu da kuma makamantansu. Kazalika zan yi bayani akan alhal. Ɗazu na yi bayani na ce akwai abin da sufaye suke ce masa hal, hali, a ce wane ya shiga hali. To zan yi bayani me hal, me suke nufi da hal.
Sannan zan yi bayani akan ilmul yaqin. In sun ce ilmul yaqin, me suke nufi, da kashe-kashen ilmul yaqin yanda malamai suka kasa. Musamman zan ɗauko na Ghazali, akan na Ghazali dan yi tarsihi, sabila da Ghazali mu duba al-ittijahu sufi inda al-Imam Abul Hamid al-Ghazali, za mu ga bayanin da wani ɗan uwa yayi sosai. To insha Allah za mu yi bayani akan ilmul yaqin da ainul yaqin da haqqul yaqin insha Allah. Sannan za mu yi bayani akan ashadahu. Shadahu, abinda ake nufi da shadahu shine maganganun nan na maye da zaka ji sufaye suna yi, wanda zaka ji sufi ya ce maka ma fil jubbati illa Allah, ba abin da ke cikin ajihun nan sai Allah, ko ka ji sufi ya ce maka anallah, ni ne Allah, da sauransu.
Na'am.
Sufin gaske za mu ji menene shatahu, kamriyat, me ake nufi da su. Sai mu ji malaman sunna me suka faɗa dangane da shatahatu, kamriyatu, waɗannan maganganu masu nauyi me aka faɗa a kansu dukkan insha Allah dan zo. Haka kalman asirru, in sufaye sun ce sirri sirri sirri, da aka ji wasu jahilai suna cewa an ce ku ɓoye sirri, to za mu faɗa muku ma me ake nufi da sirrin. Sai mu wajjaha ku zuwa ga Ibn Taymiyyah cikin majmu'ur rasail wal rasail wal masail na Ibn Taymiyyah, mu ji irin bayanan da yayi akan sirri din da kuma matakan sirri da kutubu da matakan kutubu da rijalul gaibi da matakan rijalul gaibi da sauransu duka insha Allah za mu zo in Allah ya yarda. Irin su kalman nan na malakutu, kaji suna ce maka kalman malakutu, to da ku ji me ake nufi da malakutu, jabarutu, lahutu, nasutu, hahutu, duka za ku zo insha Allah, za ku zo ku ji karatu in Allah ya yarda.
Shehu.
Da sauransu insha Allah.
Na'am.
A yi haƙuri zan tsaya a nan wajen, na ce muku babu shiri na zo karatun.
Wow.
Insha Allah a zama na gaba Allah ya yarda za mu ƙara tawzihi yadda yake.
Gaskiya Allah taimake Sheikh. Sheikh ya ce zai mana minti 30, amma alhamdulillah kun ga da to shehi nan ke da abin ya ɗiba shehi, kun ga shehi ya kai minti 50. Sa'an nan kuma alhamdulillah jama'an da ke kai kallon mu wurin 1,200 ko da huɗu, mun kai har 1000 jama'an da ke kallon mu. Shehi, wannan introduction ba za mu buɗe layi ba. Shehi ya nuna mana karatuttukan da zai yi. Shehi ya muna maganganu gaskiya, ko ni da kaina ina Allah Allah mu ga cewa sabon karatun shehi ya zagayo. Saboda shehi ya nuna mana wai ka ji sufi ya ce maka anallah, ko kuma ka ji sufi ya ce maka Allah na cikin aljihun shi, wasu ababa. Wayannan maganganu fa gaskiya maganganu ne masu nauyi. To amma to kuma mu biya hankali mu ji me ake nufi da haka. Me ake nufi da haka? Saboda a yau ni da kai hankalin mu zai ai wannan zai zama kamar wasa da Allah. To amma tun da bai karatu ne kuma littafi ne, kuma har ya nuna wasu maganganu ma masu zafi ma da mu muke ji ma, wai cikin littattafan Sheikh Ibn Taymiyyah za a je a ɗibo shi. To jama'a kowa ya kwantar da hankalinsa, shehi zai mana addu'a, mu yi haƙuri. Karatun nan zai zagayo. Ya so kai da ka ji magana mai nauyi kamar kan da ni ma na ji masu nauyi, wallahi ina batija ne, amma gaskiya wallahi na ji da kaina na ji maganganu masu nauyi. Shi yasa kuma kana dan izala kai ƙoƙari ka ɗauki maganar Sheikh Ibn Taymiyyah kamar kan da shehi yake gaya muna. Wai Sheikh Ibn Taymiyyah ya ce maganganun sufaye don Allah a daina shiga ciki. To sa'an nan kai kuma kana dan ɗarika, kai ƙoƙari kai haƙuri, ko tadda hankalinka, wannan koya nauyinsa yake, kai dai kai ƙoƙari ko ka manta ma ka manta, kai ƙoƙari har sabon sati ka zo ka ji. Kana malamin shi'a, dan Allah dan Annabi kai ƙoƙari kai haƙuri. Shehi ya riga ya gaya muna wai sufancin nan fa daban-daban ne, kashi-kashi ne, akwai sufancin ƙarya. Da wayannan zantutukan da shehi yake faɗa ta hanyar ne ko kuma ta hanyar ƙaryar ne, jama'a ku yi haƙuri, bai ayyana ba, ya faɗa zai zo ya muna karatunsa ne. Sa'an nan kowa ya kwatar da hankalinsa ya haƙuri har wannan karatu ta zagayo. Ni kan kaina ina kishinta mu ji mai shehi zai zo gaya muna. Gaskiya introduction ga maganganu masu nauyi sun fito gaskiya da Allah. Yasa ku yi haƙuri, shehi zai mana addu'a, ya so mu tashi, in Allah ya so ya yarda za mu ji wannan karatu in sati ta zagayo in Allah yarda. To bismillah ya maulana.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله.
Amin.
اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين.
Amin.
اللهم إنا نسألك حب نبيك حبا صادقا. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم في الجنان رؤيته.
Amin.
وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salamatullahi ta'ala barakatuh. Ya wala mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, in Allah ya kai mu gobe muna tare da Shak Munir Adam Koza in Allah su ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.